Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na uku. Ta cikin ɗaki ko da wurin mirror ta wuce ta kwance ɗaurin gaba, tana kallon ƙirjinta da suka cika bam da su. Kamar ba na shekara 15 daidai ba. Jibi ta nuna ƙirjin nata, ji abin da mami ke cewa, wai suna da girma. Ni ban ga wani girman su ba, ta faɗa lokacin da ta ɗauki bra ta saka kamun ta saka wata long sleeve. Ni da nake so daga sun kawo mini har zuwa cibiyata, ta faɗa lokacin da take fitowa. Kuka sosai Mufida ta yi har sai da ya ja mata ciwon kai da zazzaɓi. Abu biyu ne ya haɗe mata wuri ɗaya. Ga abin da take ji feelings a kansa, ga dawowar wannan bakin abin a gidansu. Da akwai inda za ta je domin kar ta gan shi, da ta tafi wallahi har ya wuce, amma babu. Duk ta idan ta tuna da haka sai ta ƙara volume ɗin kukanta har abin ya zama mata worse. Gabaki ɗaya Hasina ta ja zaman Mufida, ganin take yi Ammi ta fi son ta akan kowa na ɗakin nasu. Haka yasa ta bi bayan Hamida ɗin. Yau tun da safe suka haɗa mata tugu daidai lokacin da za ta fito a cikin ɗaki, ashe sun zuba ruwa a wurin. Abinda abin da ta yi tana zuwa daidai wurin ta tafi su ta zube a wurin. Ta gwaro ta gwaru da wul wanda ya sa ta sakin wahaltacciyar ƙara. Cikin su babu wanda ya taimakon ta sai ma barin wurin da suka yi don kar mama ta gane su ne. Da ƙyar take iya fidda numfashi don sosai ta bugu. Ahmad da zuwan sa kenan wurin. Ya Mufida, me ya faru da ke? Ya faɗa yana ƙoƙarin tada ta. Yana taɓa hannunta ta buga wata uwar ƙara wadda ya sa ta saki ga baki ɗaya. Ido ya zaro kamin ya sheƙa da gudu ya faɗa ma Ammi. Da sauri Amma ta fito, Dad na bayan ta suka nufo inda take. Kuka Amma ta saki ganin Mufida ta bata kwata-kwata bata numfashi. Dad ne ya sa Hamad ya ɗauko masa ruwa ya zuba mata, nan ta saki wahaltaccen numfashi. Sai lokacin ta samu ta fashe da kuka sakamakon yadda ta ji kowace gaba ta jikinta na yi mata ciwo. Ami ta ɗaura ta saman cinyar ta haɗe da tambayar ta, me ya faru da ke, Mufida? Da ƙyar ta iya faɗin, Ami, hannu ciwo, baya ciwo. Kallo Daddy ya mata wanda ya yi tsaye yana kallon su. Kamin ya shiro waya sai kira Sagir. Kira ɗaya ya ɗaga bayan sun gaisa ce, Sagir, ka je ka taho min da mai gyaran ƙashi. To Daddy, Sagir ya bashi amsa da. Lokacin da mai gyaran ƙashi ya zo yana duba hannun Mufida ya ce gurɗewa ne ta yi, sai an yi mata gyara. Sai da aka yi mata injection ta bacci kama aka samu aka ja mata hannun aka mata ɗauri. Tun daga ranar Mufida ta fara rashin lafiya don ko school ba ta zuwa. Ko side ɗinsu ma ba ta fita, amma na kula da ita sosai. To ko ta wani gefe shirye-shirye suke na aure, amma banda Hemu kwata-kwata bai ɗauki auren a serious ba, gani yake ba za a yi auren ba ma. Ko da wasa bai taɓa kiran Hamida a matsayin zance ba, sai harkar gabansa kawai yake. Wasa wasa har yau saura sati ɗaya a fara bikin auren nasu. Tun da safe suke shirye-shiryen dawowansa, musamman Hajjo da sauran 'yan matan estate ɗin. Ko ina shirye-shirye ake yi, har da ƙaramin party suka haɗa masa. Ammi marata nake jin tana ɗan murɗawa. I think period ne zai zo, Mufida ta faɗa tana kallon Amma wadda ke riƙe da spoon tana bawa Mufida abinci. Shaf na manta, Ammi ta faɗa, amma kada ki damu, this time ba zai wahalar da ke ba kamar na lokacin baya ba. Insha Allah. Allah ya sa, Mufida ta faɗa tana gyara kwanciyar ta saman jikin Ammi don ta fara jin yanayinta yana canzawa. Mazan gidan za su zo ɗauko shi a airport domin jirgin su zai sauka ƙarfe 3, gashi yanzu har 2:30. Wanda suka isa airport ɗin ma daidai lokacin jirgin sa ya sauka. Saye yake cikin saddle bread big and tall long sleeve flannel shirt, fashion new high quality casual cotton cargo cotton design trouser. Kafarsa na sanye cikin fine Tejus leather and calf skin shoe. Kallo ɗaya zaka masa kasan ya cika gwarzon namiji, sumar kansa na fitar da sheƙi na musamman. Hannunsa janye yake da trolley bag ɗinsa, hannu ɗaya kuma riƙe da phone yana pressing a hankali. Sagir ya hango haka yasa ya ce, gashi can, ya faɗa yana nuna inda Musfi yake tsaye. A tare suka nufi wurinsa. A nan Hemu ya magana ya ce, malam, ga mu fa. Dago oily eyes ɗinsa ya sauke su a saman fuskar Hemu wanda shi ma murmushi yake. Light smile yayi briefly saman handsome face ɗinsa. Hugging ɗin juna suka cika da jin daɗi, sai da ya bi dukkan mazajen ya rungume su ɗaya bayan ɗaya kamun suka ɗunguma zuwa mota sai gida. Wannan kenan. To gaba da yan matan Maitama Estate sun cakare cikin English wears. Ƙwarorin su kaɗai ke sanye cikin kayan mu na gargajiya. Cikin su har da Jahan, sai rawar kai take ita da sauran sa'anninta suke yi. Hajjo na gefe ana taunar goro ana jiran mazaje ya dawo. Ba da jimawa ba motocin suka iso. Wani farin ciki yake ji ganin yan uwan nasa. Hajjo ta isa wurin sa tana ta hana kowa ya taɓe shi, ita da kanta ta kai sa ɗakin ta ce ya fita kamin ya je ya gaida mutanen gida. Sosai suka cika gidan, suka ci suka sha duk ta murnar dawowar tasa. Dawowarsa kenan daga gida. Dawowarsa kenan daga gaida mutanen estate ɗin, don Ammi ta ce sai ya gaida kowa. Dukkan suna falo amma banda Mufida da ke bedroom. Wai Ammi, ina Sikila daughter ɗinki take ne? Ta fi ƙarfin ta zo ta gaida ni ne? Musu ya faɗa yana mai kwaɓe fuskarsa kamar wanda ya ga mugun abu.
Jin sunan da ya kira ta da shi ne yasa su kyalkyalewa da dariya. Hararsa Ammi ta ce, "Ai za ka haifu ne, kai ma za ka haifi sikila ɗin da kanka. Ba sai na yi auren ba ma," ya faɗa ƙasa ƙasa don kada ta ji sa. Daga ƙarshe ma Ammi barin falon ta. Wannan kenan. Fitowar ta kenan, tana jin kishi kuma Ammi ba ta kusa. Tana jin kishi Ammi ba ta kusa. A hankali take tafiya kamar mai jin tsoron ƙasa ta nufi falo. Sanye yake cikin T-shirt fara da black three-quarter, yana latsa phone. Ya jingina da wall, kwata-kwata ba ta lura da yanayin wurin ba, ta gota za ta wuce shi. "Ke!" ya daka mata tsawa wadda ya haddasa mata faduwar gaba. Nan take jikinta ya ɗauki rawa. Bata san lokacin da ta kulle idanunta ba. Da ko ba faɗa mata ba ta san Muzaffar ne shi kaɗai ke mata wannan tsawar ta rasa natsuwarta lokaci guda. Ya ja tsaki da faɗin, "Wawiyar banza kawai," ya bar wurin. Wannan kenan. Wai me yake yi ne Hamra? Umma ta faɗa tana riƙe bakinta. Murmushi Hamra ta ce, "Umma, leƙen waje nake, ina so na samu miji." Hamra ta faɗa tana gyara fuskarta da hannu da hannunta sin tana kallon waje. Tip tip Umma ta sakar mata femin a baya wanda ya sa ta gantsarewa ta saki kuka. Ni ban san wace irin shashasha ce ba. Anya ko Hamra baki da mutanen ɓoye ne a cikin brand ɗinki kuwa? Ni abin da ake na bani tsoro wallahi. Turo baki ta gaba tana share hawayen fuskar ta ce, "Yanzu Umma, don na ce mi kina da magana zan sabar miki wallahi. Shashashan yarinya kawai." Wannan kenan. Yanzu abin da kake himmu gaskiya ne? Ummi ta faɗa fuskar ta babu wasa. A ce har gobe za a fara auren ku? Me yake so na yi ne Ummi? Kin sani auren abin da ba na so, bayan kin san akwai wanda nake so. Na miki biyayya Ummi, don Allah na roƙe ki Ummi, ki bari na ji abin da nake ji. Auren Munira na amsa, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya faɗa yana juya mata baya. Bata ce komai ba ta fita, amma fa ba ta jin za ta iya bari Hemu ya auri Mafida. Mutane yan uwa da abokan arziki sun fara taruwa. Al'adar gidan ce ranar da za a yi wankin amarya da sa lalle ranar za a kawo laifi. Haka ko aka yi, kowannen su set biyu da box aka yi musu. Haka ya kama 12 biyu kenan. Haka kayan an baza su kam tun daga amare sai rawar kai suke yi. Da yake yanzu wankin amare da rana ake yi, haka yasa nasu ma haka aka ana ƙawata gidan, musamman compound ɗin gidan. Duk family na compound ɗin, sai kiɗan ƙwarya ake yi ana ta cashewa. To ganin babu kowa gida yasa ta fitowa falon sa cikin farar T-shirt da wani pink bomb shirt. An yi mata two babies wanda ke yawo a tsakiyar bayanta. Ta yi kyawu, farar fata tana sheƙi gwanin ban sha'awa. Tana ƙaunar irin shigar na sakamakon kullum tana cikin bedroom ita kaɗai. Idan za ta fito ko sai ta ɗaura wrapper a kai, kwata-kwata ba ta son wani namijin ya ganta a haka. Ganin ba kowa side ɗin ne yasa ta fitowa a haka. Kwanciya ta saman three seater, gabaki ɗaya hankalinta yana ga TV, tana kallon wani cartoon mai suna Sophia the First. Tana mugun son cartoons, ba ta jin ciwon kallon su. Tana kuma kallon Indian series, amma ba kamar yadda take son cartoon ba. To gaba ɗaya tun tashin sa yake jin jikin nasa wani irin mahaukacin feeling yake ji wanda ya hana shi fita zuwa ko ina. Ya san da yana iya driving da zai samu wadda za ta rage masa abin da yake ji. Ba abin da ya faɗa masa rai ya sha hot abu ko zai rage masa zafin abin da yake ji. Sanin ba kowa part ɗin nasa ya sa shi fitowa daga shi sai short nika ko singlet babu a jikinsa. Tun fitowarsa idan sa ya kai kanta, baya ganin fuskarta amma gashin kanta kaɗai yake iya hangowa da ta riƙe guda tana murza da ɗaya hannunta. Wani abu ya ji ya tsarga masa, haka kuma ya ji gashin ya burge shi. Ji yake yi kamar ya je ya shafa shi. Da sauri ya ɗauke kansa, sanin bai san ko wace ce ba. Jikinta ya bata kamar ana kallonta, kuma kamshin da ta ji ta san mutum biyu ke amfani da irin wannan turaren. Ta san mutum ɗaya daga cikin waɗanda take zargi ba zai shigo site ɗin nan ba yanzu ba. Haka yasa ta saurin tsaye idanunta ta ƙanƙame jikinta wuri ɗaya, tuna da kayan da ke sanye a jikinta. Me yarinyar da take nufi dama ita ce, ya faɗa yana ganin reaction ɗinta. Ya gane ta, ya gane ta dan ya san ita ke da wannan bakar ɗabi'a. "Ke!" ya daka mata uwar tsawa da ta saka ta shige a cikin kujera kamar wata mage. "Don't allow me to repeat myself, zo nan," ya faɗa yana gyara tsayuwa ba tare da tunanin shigar da ke jikinsa ba. Ita kuma gefen sa take ratsuwa, ta yi rantsuwa ta da Allah cewa ba za ta tashi ganta haka ba. Ko da ko yana matsayin yayanta, hakan da ta yi ba ƙaramin sukar da shi ta ba. Haka yasa shi ɗago da ita iya ƙarfinsa ya jira ta a gaban shi, wanda ya sa ta sakin ɗan marayan kuka tana ƙara rantsa idanunta gam. Kwata-kwata bai ji tausayinta ba, ya cire hannunsa ya wanka mata mari wanda ya sa ta jin kanta yana juya mata. Ciki da ɓacin rai ya ce, "Wallahi duk kuka ƙara gani na baki saurin duka kika gaida ni ba sai na ɓaɓɓalla ki. Mai idon ƙol kawai," ya faɗa yana ɗan dungure mata kai. Har sai da ta gwari da cushion. To bayan wucewarsa kuka sosai Mafi da ke kwata-kwata ba ta jin zafin marin, ba ta ji zafin marin da ya mata ba. Don inda sabo ta saba da hantarar da cin zalunta da yake tun tashin ta. Muzaffar ke gana mata azaba wanda ya sa tsoronsa a cikin zuciyarta, har take ji a ranta cewa kwata-kwata baya ƙaunarta, wanda ita ma ba abin da ta tsana kamar shi din. Ba kuma abin da yake mata ciwo kamar yadda ya ganta haka ya kuma riƙo hannunta. "Allah ka isar mun," ta faɗa. Da bedroom ta wuce Ta wanka don ta goge jin najasar da ya raɓe ta da ita. Wannan kenan. Yau ta kama ranar da za a yi planning day, haka yasa gabaki ɗaya suka yi shirin shiga shiri cikin shigar sosai. Ta yi kyau, sun kyau ba ƙarya. Amare ma sun yi kyau irin sosai ɗin nan da ka gan su ka san jinin Fulani ne. Baya Mufida, tashi ki shirya mana, ko ba za ki je mana za ki je ba? Amma ta faɗa tana yin blanket ɗin da Mufida ta rufa da shi. Buɗe golden grace brown eyes ɗinta da suka yi jam da suka canza kala ta kalli Amma da su. Bata ce ƙala ba sai da ta yi 30 second kamun ta ce, "Ammi, ki san ba zan je ba, ba na son kiɗan da za a saka ni," ta faɗa tana lumshe idanunta haɗe da jin wani abu ya tokare mata maƙoshi. Ita kaɗai ta san me take ji a wannan halin. Kamun ta ja blanket ɗin ta rufe har fuskar ta, amma bata ce komai ba ta tafi. Fulanis Day yayi ta ko'ina, sun ƙawatar da shi ta kowane gefe. To a shigar ranar aka yi Indians Day, inda suka yi shigar sari, sun yi kyawu irin ba ƙaramin nan ba. To wata washegar ranar kuma aka yi walima inda suka yi shigar Arabian gown, ciki ko hadda Mufida, sosai ta yi kyawu irin na ban mamaki ɗin nan. A cikin abubuwan da aka yi shi kaɗai ta halatta. To ranar Asabar da misalin ƙarfe 12 na rana aka ɗaura auren Sagir Abubakar da Hamida Abdullahi da Abdulshakur Abdullahi da Sajida Abubakar, Abdulaziz da Nazifa Suleiman, sai Ibrahim wato Hemu da Munira Ismail akan sadaki ₦100,000 lakadan ba ajalan ba. A cikin compound ɗin gidan aka yi yinin biki inda amare suka cakare cikin ɗanyen lace, dukkaninsu babu mai makusa a cikinsu. Sun haɗu iya haɗuwa, an yi foto kala-kala. Misalin ƙarfe 10 aka fara haramar zuwa. "Haba Bestiya mana, ki je mana," Jahan ta faɗa tana langaɓe kanta. Karaf Nusrat wadda ke shafa Vaseline a jikinta ta ce, "Haba sweetie, tun da fa muke lallaɓar ki je, amma sai wani shashshare muke ke," ta faɗa lokacin take fara saka underwear ɗinta. Kadara Kadura wadda tunda ta zo bata magana ba sai yanzu ta ce, "Kuma fa Mufida, duk bikin nan da ake babu wanda kika je bacin walima, please ki je, kin ji kawar mu?" Eh wallahi, Ilham ta karɓe duk maganar nan da suke yi gabaki ɗayan su shiri suke dukkanin su sa'annin.